Ce wato wa'adallahu alladhina amanu wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi. Wato Allah ya yi alkawarin addini zai mamaye duk duniya. To da Imamul Hujja ne wannan ayar za ta fassaru. Wato in ya bayyana ne sai Allah ya ba shi iko, ya ba shi ƙarfi, ya ba shi ƙudura ta yadda musulunci sai ya mamaye duk duniya. Duk duniya ba, ban taƙaice maka wani guri ba. Kuma bari ƙara faɗaɗawa, duniyar ba duniyar mutane kawai ba, har da duniyar aljanu. Saboda Allah yana da iko akan ya yi komai, sai dai yana yin abin da yake so ne a san da yake so. Kaga mu za mu sa rai cewa a san da manzon Allah ya bayyana wannan ayar ta sauka, to a sannan ne za mu ga musulunci ya mamaye duk duniya. Sai aka ce mana a'a, zai mamaye duk duniya amma sai lokacin da Allah ta'ala ya ga dama. To kuma alamu sun kaga wato yaƙe-yaƙe waɗanda suka taso da waɗanda suke tasowa, kamar yanayin da ake ciki yanzu a Gabas ta Tsakiya na fafutukar sai an kaiwa wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran hari, to da fafutukar kai mata hari da yaƙi suke cewa alamu suna nuna ba wato ainihin zai yi wahalar gaske wata nisfu Sha'aban ɗin, wani Sha'aban ɗin ya sake zuwa ba tare da muna tare da Imamul Hujja. To ba sai na gaya muku sifofin abokan gabarsa ba, amma sifofin ya nasa ya nasa suna nan da daman gaske. Bari in faɗi kaɗan daga ciki. Na ɗaya, wato ya zamana kan cewa ka san wane ne Imamul Hujja ɗin nan. Ɗan abin da muka ambata yanzu ɗan kaɗan ne, kai kuma ka je tun da ka damu da shi, to ka je ka bincika ka sake sanin waye shi. Don bai me zai hana ba za ka ƙaunace shi ba, ka so shi ba, alhalin ɗan Ali da Fatima ne, jikan Muhammadu Rasulullahi? Na uku, wato ya zama kan cewa kana shirin tarbarsa. Shirin tarbarsa ɗin nan yana da faɗi, shirin zama a cikin rundunarsa yana da faɗi, shirin zama a cikin mataimakansa yana da faɗi. Yana da jarumin tarbiyyar ruhi, ka tarbiyyanci ruhinka wato a kyawawan abubuwa irin tarbiyyar musulunci. Hakanan tarbiyyar kowace irin wahala. Yanzu idan aka ce Imamul Hujja ya bayyana, a inda ya bayyana, mu ce tafiya ce kamar ta kilomita 2000 kacal. To kuma tafiyar nan a ƙasa ake so a yi domin a je a gana da shi. To jikinka zai iya jure tafiyar kilomita 2000? Zai iya? To kaga ya kamata ka tarbiyyanci jikinka. Ta iya yiwa sirrin tattaki da muminai suke yi mabiya Imamu Hussein, ta iya yiwa daga cikin sirrinsa har da cewa shiri ne na tarbar Imamul Hujja, Imamul Mahdi ajalallahu farajahu sharif. Hakanan wato ainihin ana so mutum ya yi tanadin wani abu, ya ce ya yi tanadin wannan abun ne saboda idan Imamul Mahdi ya bayyana zai taimake shi da wannan abu.